Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin mu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo da Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki, masana ko wanda suke da haƙƙi akan maudu'in da ake tattaunawa domin tattauna shi abin da yake kan gaba, mu kuma ba su dama domin yin sharhi da fashin baki. Manufa shine a ilmantar da al'umma, wani lokaci ma a canza musu tunani akasin yadda kila suke kallo ko hangen al'amura. Shiri ne kamar kullum wanda mukan taro mutane ba ɗaya ba biyu ba uku ba, kuma akwai wanda suke a regular ne a cikin wannan shirin da aka yi da gudunmuwar da suke iya badawa wajen ilmantar da al'umma da faɗakar da su. Yau maudu'in da za mu tattauna maudu'i ne wanda jibanci zaɓukan fidda gwani na jam'iyyun nan manya guda biyu a Najeriya, wato jam'iyyar APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Kuma muna son mu yi bibiya akan yadda dukkanin jam'iyyun nan suka gudanar da zaɓukansu na firamare, abubuwan da muka ji ko kuma muka gani. Mu kuma aza su bisa ma'auni mu gani wacce daga cikin jam'iyyun nan ta yi muhimmanta tsarin demokaradiyya ko kuma abin da bature ke kira da turanci ta yi respecting internal process da internal democracy. Sannan kuma za mu dawo mu dubi su 'yan takarar su kansu, tsakanin shi Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar da jam'iyyar APC ta tsaida, da kuma Atiku Abubakar, ɗan takarar da jam'iyyar PDP ya tsaida, wanne ne yake da chance ko kuma wanne ake ganin ya yi samun chance na yiwuwar lashe zaɓen shekara ta 2023, kuma bisa waɗanda alƙaluma waɗanda masu nan za su yi mana wannan fashin baki. Kamar kullum, suna na Anas Sani an kan zanje akan wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe. Kuma muna karɓar bakuncin hannuna na hagu akwai Alhaji Nasiru Bamanga, shi ɗan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Akwai Sama'ila Mudi Tsafe, muna kiran shi a matsayin masani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Akwai Nasiru Ola Tsafe, shi ma ɗan jam'iyyar APC ne ɓangaren gidan Sanata Kabiru Garba Marafa. Akwai Ahmad Faradu, jigo a jam'iyyar APC, tsohon kwamishina, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, shi ma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum waɗanda suka jibanci harkar siyasa. Muna yi muku barka da shigowa a wannan shirin kamar kullum. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara tambayoyin mu kai tsaye mu shiga cikin gundarin shirin. Ban san da wa za mu fara ba, hagu ko dama?
Dama.
To, mu fara da ke, Allah taimake ka. An kammala zaɓukan fidda gwani na manyan jam'iyyun nan guda biyu, jam'iyyar APC da PDP. A ra'ayinka, cikin jam'iyyun nan wacce ce ta fi observing process na internal democracy, wato demokradiyya ta cikin gida? Domin demokradiyya ta cikin gida shi zai auna, shi zai bayyana ma mutane cancanta da ƙwarewa na jam'iyya da kuma irin sinadarin da take da shi na tunkarar babban zaɓe da ake gudana. Tsakanin PDP da APC, ka kalli yadda an kai firamare nan, wani experience ka gani gida biyu ɗin nan, sannan wacce ce ta yi observing internal democracy?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa la udwana illa ala zalimin. To, Dr. Anas, kaga wannan tambaya tana da ɗan nauyi ga saboda amma sauƙin ta kawai ba cewa kai yadda nake so. Idan ana so a yi magana objective kuma na saba tunda zan iya yi, to za a yi magana objective. Duk da kowa ya son nashi misali, ya so samu. Dukkan su in ka dibi yadda sun ka gudanar da zaɓuɓɓukan su, babu wani bambanci mai yawa. Babu wani bambanci mai yawa. Dukkan su babban abin da ya tasiri tsakanin wurin tsaye ɗan takara shi ne kuɗi. Kuɗi sun yi tasiri. Ba wani wanda zai ce wai ya wata magana wanda ba haka nan. Ya yi kila an yi rahoton wasu, kila don ba su da control na media, an yi tona musu asiri, amma dai duk wanda ya sani ya sani abin da in kuma ana magana sakan mutane mara su yi abin da Suke so ne, su sai ga kila kamar ɗan PDP sun saki mara. Saboda su kila za ga ba wasu manya ba ne na matsa dole sai wani ba. Kamar yadda mu namu ɓangaren na APC za ga ai gwamnoni ne, kowa ya yarda da cewa gwamnoni ne sai da su ne tasiri, duk da kuɗi sun tasiri a tsaye. Amma can kana ganin akwai gwamnoni masu takara. Don kila mu ne inda wani gwamna mai wanda suke so cikin su mai ƙarfi ya yi takara, su gwamnonin kila da sun aje masu watsi su.
Yanzu cikin gwamnati
Yanzu yana yiwa kila cikin gwamnonin da zai takara, tunda ai kana ganin shi ba da sa su kai ma ya jayi. Haka wannan Kayode Five shi ma sa shi aka yi jayi.
Kayode.
Kila sun auna sun ga ba su iya jayayya da Atiku ne, amma sai suka haɗa dukkansu suka goyi bayan. To in aka ce irin block da gwamnoni sun goyi bayan wani ɗan takara ya yi imagine, ba ka cewa ba yi influence ba, yi amfani da wasu abubuwa, wasu damammaki ba wanda bai kamata ba. Amma shi ɓangaren Atiku, inda wannan ne an kai da shi bai kai da a ce gwamnoni sun kai tsaye sun ka ce ba su, ai ba zai iya ba, tunda haka a kuɗi dai ba ɗin kuke kuɗi ba gwamnan Rivers misali. Su za ka ga kamar iri su sun ɗan sakin mara, amma basically kusan dai abu zai duk abin duk shege ɗaya ce.
To yanzu ranka da ok, mu ma dawo ko a nan matakin jiha. Ai mun ga kamar misali idan ka dibi yadda an ka gudanar da namu na jiha na PDP da na APC. A ya za ka kwatanta su in terms of tsayawa a bi tsarin demokradiyya?
Wato wasu lokuta game da abin da ya shafi tsayin ɗan takara da internal democracy, wallahi babu kai babu riga ma.
Yara yin
Karun ku jiru na an rikita da mutane don babu wani ideology wanda za ka ce an bai. Illa kawai duk wanda inda ta yi mai zafi sai ya illa da sai ko in ya ga ya rasa nan ya ruga ya wani wuri inda zai samu. Yanzu ina ganin dole dai sai dai halin mutane da shi su. Amma maganar siyasa tabbas inda an ka fito an gina siyasa akan kamar da rai. Za ga kowane ɗan siyasa yana son ɗan uwa ne, ɗan fati ne, kuma yana ruha ma yana ruha mai. Amma in ka lura ka zo ka fata ma ai ka lura babu masu yi a APC. Kowa abin da suke nema ya tura asirin ɗan uwa ne, abin da ake nema wanda ma ya fi wahala da ita to yanzu shi ya fi togarta. To kaga irin wannan sai ya sa mutane ba magana siyasa masu ba kishin fati su suke ba. Kuma shi babban matsalar da ita APC ta kusan tana wa kanta illa da kanta. Uwayenta na yi mafiya illa. Jiya nan muka yi da kai nake gaya ma cewa Buhari shi ya zama duk wanda ya fi so ne. Gombe bakin ciki an ga dama sai ya cika ma cikin kadan da sai ka cika cikin kadan da gombe bakin ciki. Gago ne babban ludai an kai damu da masaki na gomba ta bakin ciki. Ya ciccika mutane cikin nasu duk in ta yi saura na zai shi ya kuma magana. Amma magana ta yi tana da gwamnati kusan kuɗi.
Nuna, ya ji dai tambayar guda ce.
Na'am.
Jam'iyyun nan guda biyu.
Na'am.
Kai a ra'ayinka wacce ta yi zama more observant ga harkar demokradiyya ta cikin gida, tsakan ma 'yan jam'iyya mara da membobi su zaɓi wanda suka so?
A nawa ra'ayi, jama'a assalamu alaikum. A nawa ra'ayi, ni ba dan ina ɗan jam'iyyar APC ba. Jam'iyyar APC ta yi gudanar da firamare ta bisa ga tsari na
Ya hujjojin?
Hujjoji na guda ne ko guda biyu. Jam'iyyar APC a day to primary election, kowa ya ga cewa an zaɓi anointed candidate. Wato an ayyana wanda shugaban ƙasa ke so.
An ayyana
Amma tirka-tirka ta shiga, aka yi demokradiyya tsantsatta wadda har ta kai ga zahiri abu da muke kallo wanda shugaban ƙasa bai goyon baya ya yi emerging as candidate in APC. Kaga ni to me ra'ayina da kuma abin da nake son in ƙara faɗa ma jama'a, wannan ya nuna cewa jam'iyyar APC ta bari an yi internal democracy. Hira ta da na yi nan kwanakin baya na faɗi wannan cewa abin da ya kamata jam'iyyar APC ta yi kenan. Ai kaga an yi wannan a lokacin zaɓen shugaban jam'iyya, babu irin turka-turkar da bata biyo baya ba. Amma wannan an je wajen zaɓe, Wanda ra'ayi sun bambanta ga zahiri ko da aka je wurin. Ra'ayin shugaban ƙasa daban, tun da har shugaban jam'iyya mun gani a national televisions ya hito mai magana da yawun APC cewa ga abin da shugaban jam'iyya ya gaya musu, shugaban ƙasa ya ce a je a Ahmed Lawan. Wanda dukkan Najeriya ta ɗauki Harami cewa za a yi Ahmed Lawan.
Harami.
A je a dawo, kamar yadda shi mai girma kwamishina ya faɗi cewa gwamnoni suka shigo. To kuma dai kaga sun yi jayayya da mai gidansu ke. So kaga ni to me ra'ayina an yi demokradiyya. A jam'iyyar PDP su ba su yi wannan ba. Dan inda sun yi wannan kamar yadda ya ce idan gwamnoni, shi yasa ne kira ga shugaban ƙasa hira da na taɓa yi cewa ya cire hannun shi da maganar nune cewa sai wani.
Waɗannan jam'iyya.
Ya bar 'yan jam'iyya su yi hulɗar su abin da ya kamata a yi, saboda shi ba haka aka yi mashi a Lagos a 2015.
2014.
2014, sorry. Har ya zo ya na ɗaya, Atiku ya na biyu, Kwankwaso ya na uku. So a harkar jam'iyya ya nuna zai yi haka nan, wanda su kuma wasu power horse a jam'iyyar da gwamnoni da wasu waɗanda suke ganin abin da zai yi ba daidai ba ne. Suka zo suka yi challenge ɗin shi, kuma aka zo aka yi demokaradiyya. Illa kamar yadda kwamishina ya faɗi, demokaradiyya an yi ta, kuɗi sun yi tasiri a kowane firamare da namu da na jam'iyyar PDP. Don kusan in ce ma ga zahiri abubuwan da ke faruwa, shi delegate ɗin jam'iyyar PDP ƙwaya ɗaya a nan zan fara, kamar zan baka misali, yana iya sayar delegate ɗin APC mutum huɗu ko biyar. Abin da muka gani ga zahiri, ga abin da muka gani ga social media, akwai wani ɗan delegate daga is it Niger ne ko ina wanda ya zo ya baje kuɗi kamar saman ga tebur ɗin naku ya raba ma al'umma.
Yana raba wannan.
So kaga kuɗi sun yi tasiri ga ita wannan hulɗa ta demokradiyya. Amma dai ni to me ra'ayina, ni Nura, ni ba ni tare da maganar da kwamishina ya faɗi cewa jam'iyyar APC ni na ɗauka ta yin internal democracy, saboda crisis sun faru sosai wanda suka hito zahiri ba kamar na jam'iyyar PDP ba.
To, Alhaji Nasiru, tambaya guda ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato idan aka ce tsakanin jam'iyyar APC da PDP wanne ne suka fi playing internal democracy? Idan dai mutum ya tsaya ya dibi menene ita kanta democracy da meaning ɗinta, wato ma'anarta, ita siyasar da ma'anarta. Ba dai ina ɗan PDP, amma jam'iyyar PDP ta fi buga tsantsar abin da aka ce ma demokradiyya. Don abin da a demokradiyya, abin mutane su zaɓi wa suka so. Ta iya yiwuwa gwamnoni suna da interest ɗinsu, kamar yadda honorable commissioner ɗan takara wanda su mara ma baya. Zai iya yiwuwa ba zaɓin al'umma ba. Gwamna 36 gare mu Najeriya.
Na APC ma 20.
A ta yi buge ta duk na APC. Muna da over mutum miliyan 200 da wani abu a Najeriya. Ko da a ce wayanda za su tura mu APC mutum miliyan 10 ne, to ya za ka haɗa zaɓin mutum 36 ko kuma 19 da mutum miliyan 11 ko 12? So har koyaushe abinda a demokuraɗiyya dama a zaɓi wa aka so, ba ku ku ba da wa kuka so ba. Jam'iyyar PDP zuba ta an kai ga waiwai. Ɗan takara sun kai hito. Consensus da aka cewa ana consensus da demokuraɗiyya is allowed. Wani saboda dalilai kaza, dalilai kaza, dalili kaza, stepping down na wani. Amma ba a tankwasa ka da ƙarfi ba. Kawai don wasu suna ganin Ita tankwasa.
Ta APC ta tankwasa.
Ai kamar gwado da zan an kai jari. Kamar
Bayi.
Faye ne kawai da faye sashi an kai jari. Amma kaga mu da yake ana demokuraɗiyya, Aminu Waziri ba wanda zai iya ce ma ga wanda ya sashi jari, sai dai ya shi ya hito ya hau podium da kanshi, kuma haka ya kamata ya zama. Ka zo ka faɗa wa mutane cewa na yi withdrawing Saboda dalilai na kaza, kuma da ni withdrawing ga wanda nika so a goyi bayan shi.
Saboda dalili.
To kaga idan aka zo aka ce wane jaye ma wane, kamar tilasta ka an yi. Aminu Waziri kuma shi ya fito ya faɗa ma al'umma cewa ya yi stepping down. Don haka idan ka ɗauki ai ita jam'iyyar APC Saboda turka-turkar da ta fuskanta na primaries ɗin, shi yasa ta daga primaries. Dan ina gaya ma, in ban da guidelines na INEC Electoral Act, da kila har yanzu APC ba ta yi primaries ba. Saboda tsoron abin da ka iya biyowa baya.
Musamman ku kun tsayar da ɗan takarar za ku
To ai tsayar da Atiku sai ya sa duka jam'iyyar APC, kowa ya faɗi, duk mai fashin baki a Najeriya da siyasa ya faɗi cewa yanzu kan an kawo gagarbadau ga jam'iyyar PDP. Yanzu jam'iyyar APC ita aka jira a ga wane ne. Kuma bari in gaya maka, abin gani da aka ce ma da baki to ma baki baki shine APC. Wato ni dai ga nawa analysis, idan da ana son a ba jam'iyyar PDP tsoro, to ba Tinubu ya kamata a ba tiket ɗin nan.
Kai ga naka ra'ayi.
Da ni ga nawa ra'ayi.
A ɗan PDP.
Ai shi ne.
Dan abin da wato mu ga hasashen jam'iyyar PDP, akwai cikin 'yan takara wanda muka gani idan aka ba da shi to ƙalubale ne gare mu. Zan maka ɗan takaitaccen misali, Osinbajo da kake gani. Osinbajo da an ba shi tiket ɗin takarar shugaban ƙasa, mu da ina ni da nawa hasashe zai zama ƙalubale ga jam'iyyar PDP. Saboda akwai hujjoji da yawa waɗanda ka nuna cewa Yawa, waɗanda ka nuna cewa lallai Osinbajo an ka bashi zai iya zama a dangaren bakin fili ga jam'iyyar PDP.
Za mu zo nan.
Amma yanzu Tinubu da an ka ba, to Allah dai ya kyauta za mu ci. Amma su kansu jam'iyyar APC sun sani cewa ba Tinubu tiket ɗin. Ai kowa ya faɗi. Masu analysis na Najeriya suna faɗi cewa Tinubu ba matching candidate ba ne a
To amma yanzu ka dawo a matakin jiha, ko kun yi naku na primaries na gwamna, su sun yi nasu. In aka ce ka auna internal democracy tsakanin primary da kun kai aka zaɓi Dr. Dauda Lawal da kuma wanda suka yi aka zaɓi Bello Matawalle.
Wato Dr.
Ya za ka compare?
Anas, har koyaushe ita siyasa abin da ake so ne abin mutane su yi playing role ɗinsu. Ai cikin jam'iyyar APC akwai wanda ya sayi fom na takarar gwamna. Me yasa ba a bari an kaje primary da shi ba?
Neman an kai ya jaye.
Saboda me? Ai abin shi ya gwada sa'a shi. Wato idan aka ce har koyaushe za a iya taruwa a ce wane jaye mu wane, wane jaye mu wane, wane, ba demokradiyya ake ba. Ɓangare ne na jama'iyya na demokradiyya amma mai rauni. Amma har koyaushe ai akwati shi ka bambanta wanda mutane ke so da kuma wanda su stakeholders ke so. Yau yaron nan da an bar shi ko da ƙuri'a biyu ya samu, kai ko zero ko ya da shi. Shi dai abin da ya sayi fom yana son ya yi, an bar shi ya yi. Kuma demokradiyya ta yi aiki ta. Ni mai girma gwamna ka ji tsoro ga ya takara da ƙaramin yaro don ka a siyasa wasu ba. Tunda ana iya ganin cewa cikin 'ya'yan jam'iyya akwai waɗanda adda haushin tahiyar, suna iya zaɓen yaron nan ko babu ko sisi. Suna iya zaɓen shi ko ba su ko sisi ba, za su zaɓi yaron nan. To idan aka zaɓi yaron nan, ƙuri'un da zai samu ai za su determine ɗin maybe farin jini ko baƙin jinin gwamnati da shugaban gwamnati. Da haka kamata ya ce an bar yaron nan ya hito duk ya yi zaɓen nan da shi. Mu ai kaga jam'iyyar PDP da za a yi primary sun duk wanda ya sai fom, wanda ya ɗan takara ya tafi wurin nan kuma an yi jefa ƙuri'un nan. Wanda ya samu abin da ya samu ya samu. Dama ita demokradiyya Yawa, game of number ne.
Akwai mai zero vote.
A dangwala maka, a jefa maka. Tunda ko general election ai dangwala aka yi a jefa cikin akwati.
Ba cewa aka yi wannan.
Ba wani ba cewa aka yi shi ya demokradiyya ai zaɓen. Ai duk abin da za a yi wa da primary da kamfen da takara da kuri da zaɓe ga akwatin zaɓe aka ƙare shi. Kuma na aka demokradiyya. Don haka ni a nawa ra'ayi gaskiya jam'iyyar PDP ta fi ba da dama a yi playing na internal democracy. Kuma ai kaga mu namu an ƙare shi lamu lafiya.
To, honorable, kai da an neutral, baka PDP baka APC.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. To gaskiya da Anas, ina ganin nan wurin kila za mu yi ra'ayi guda da former commission. Da PDP da APC duk shege ɗari ce. Maganar right or wrong, cewa abun da aka yi ya cancanta ko bai cancanta ba, ina ganin akwai wata tambaya da za ta zo a kan wannan. Amma zahirin ni a internal democracy. Of course ina iya yahe ma APC. Tabbas abin da Nura ya faɗa haka ya auku, Kamin zaɓe, bayanai, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, cewa shugaban jam'iyyar APC ya nuna cewa shugaban ƙasa na da sha'awa ga Ahmad Lawan. Amma wasu daga cikin gwamnonin APC suna ganin alkawalin da suka yi da kudu na power shift, to in a yanzu sun ƙaƙi yarda da wannan, to ba su yi ɗayanci ba, ba su yi mutunci ba, kuma ba su nuna kima ga abin da ake kira siyasa. Saboda haka su suka nuna kishin agreement, ko da na banza ne, suka yi tsaye kan cewa ba su yarda ba a bar jama'a su yi deciding wane ne zai zama. Kamar yadda kowa ya yarda, duk da yake Honorable Nasiru ya ƙi yin wannan magana cewa kuɗi, whether APC or PDP, tabbas kuɗi sun yi aiki.
Ta mai kuɗi.
Ita ma PDP primaries ɗinta ai tare da tension yake. Mun ga Waziri Tambuwal, mun ga Sola Saraki, mun ga gwamnan Bauchi, ba zaman da ba su yi ba duniya
A tsare guda.
Da dattijan arewan da dattijan kudu duk sun je sun iske su a kan su ɗin nan, yaya za a yi su haɗa ƙarfinsu wuri guda, domin Atiku ya yi su structure, ya yi su kuɗin da zai ba da. Domin ita APC, ita PDP yanzu ba ta da yawan gwamnonin da ke control ɗin. Wike ya samu matsala because Wike ya manta, kamar yadda ɗan kudu ɗan uwan shi ke faɗi, ya manta cewa yana da sha'awar zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Ya mai da kanshi gwamna ɗan turowe, ya dunga 'yan kudun su kansu ba su tsira daga wulakancin shi ba. Ba magana 'yan arewa ake su 'yan arewa ya riga babu wanda bai kira da suna ba ya mai wulakanci. In fact, nan zai yi respecting Atiku domin ya nuna control na temperament ɗin shi, irin yadda Wike ta personal attack ɗin shi, Atiku ya danne ya ƙyale shi. Wike ya yi duk yadda zai yi, ya za a yi a soke Atiku. Tunda Atiku na da structure kuma party ne wanda gwamnonin sun kasa haɗa kansu, kowa shi kaɗai ya kasu. To da aka je primaries, tabbas za a iya cewa Waziri Tambuwal ya kyauta, amma ni to ban ɗauki ma kyautawa ce.
Wanda bai jaye ba sai ya
Saboda bai jaye ba sai da ya ga illa bai iya komi. Ya ga cewa to fatin zai yi da mutuwa ga baki ɗaya. Domin tabbas in sun tsaye da Wike, idan da bai jaye ba, irin kamar magana Honorable Nasiru ne da baƙi ƙirin ga da baƙi-baƙi. Duk yanda bai son Atiku, to ya fahimci wallahi in dai yana son fatin ya ɗan yi tasiri, to in dai aka sa Wike, to ko South South ba wai entire South ba, South South akwai mutanen da za su yi rebellion against him. Shi yasa at the dying minute da ya ga uwar illa ya hito Ya ce ya janye.
ya ce ya jaye.
So me, to me, forces ne, ba wai internal democracy. Duk shegiyar ɗari ce kowane party.
Both parties ne.
It was dictated by circumstances.
Circumstance ne kawai.
In aka zo gida, kamar da maganar Kuran Nasiru yake cewa, why is the internal democracy in APC? Why is the internal democracy in PDP? Ya mance cewa 'yan takarar su biyu sun hito sun faɗa ma duniya.
Already.
Shehu ba ƙauye wadato ma da waki sun waɗa ma duniya a primaries ga sunayen mutanen da 'yan registered APC members ne, kuma an sa su za su yi zaɓen ɗan PDP. Suka ce sun tabbatar da ba za a yi musu adalci ba, sun waɗa ma duniya, saboda haka sun jaye.
Amma an bar su da internal democracy tun da sun yi ba
Do we call ai sun jaye. Su sun jaye don su a'a.
bayan local government bai ta yi ba.
Honorable Nasiru, let's be honest to ourselves.
Nan ba wurin da za a ɓoye ma juna gaskiya ba ce.
Ai ba magana koyon gaskiya.
Babban abun da ke cutar PDP. Maybe that another question will come for that. Let me not exhaust that.
Mu dai tsaya da
Mutum da ya yarda in kana da problem, akwai problem. To ya za a yi mai gyaran shi? Amma duk wanda ya bugun gaba ya ce PDP is sent ko APC is sent is an understatement. Wallahi bai faɗa mu kan shi gaskiya ba. Ko ina son zuciya ta aiki.
Matsayin babana na neutral ke.
Democracy by real ethics of democracy ba shi ya yi aiki ba. Kamar yadda Honorable ya ce, shin PDP tana nihin duk shekarun da aka hito ba ta da candidate, sai kwana 5 kamin zaɓe ɗan takarar APC ya watsar da APC ya dawo nan, duk kowa ya jaye mai? Ai kaga ba is an insult to PDP. To all along it was not a party. Sai da ta jira breakaway na APC sannan suka zo suka yi forming ɗinta, structure ɗinta in the state.
To, ranka ya daɗe. Ya ɗauko na dimension da daban kenan. Amma dai ga ɗan PDP nan ai za a da.
Ranka ya daɗe, wani tasiri kake ganin ranka ya daɗe, wani tasiri kake ganin kuɗi sun yi wajen tafiyar da zaɓuɓɓukan nan?
Dama ne.
Kuma a naka ra'ayi, kana ganin ba za a yi amfani da kuɗi wajen sayan nasara ba ga talakawa kamar yadda aka sayi delegate?
To ai magana tasirin kuɗi ba sai na bani da tunan ne kawai da.
A ai ka san can highlight da ke yanzu muna son mu dubi impact na yadda aka yi amfani ga kuɗi. Yanzu muna ji yadda ma ko ga wannan abun da APC aka magana yanzu, delegate ɗin Zamfara an ce akwai ɗan takarar da ba da miliyan 18,500 ga duk delegate. Akwai wanda ya ba da uku, akwai wanda ya ba da biyar. Mu na nan da cikin gida ma akwai wanda ya ba da uku, duk dai don a sai mandate. So in za ka iya sayan delegate, ƙuri'ar delegate a miliyan 18 ba ɗan takara. So kana ganin idan muka tinkari babban zaɓe, abin da za a yi kuɗin munin ba zai yawa ba?
Shi ne ai ka ma hutar da ni. Idan ba abin da ke so in ce nuna ma shi ne su kuɗin sun riga sun yi tasiri ga primaries nan, kowa ya da haka da ana nasara. Duk nan mun yarda haka kuma kai ma yanzu moderation da kai ka yi evaluate to that extent. Magana dai da zan magana akai shine wani tasiri kuɗin za su yi a zaɓe na gari ba. Ko ba magana kenan ba?
Ƙwarai ku.
To wannan shi ai ga zaɓen da biyu ina da ƙarfin zuciya, ina da tabbas cewa kuɗi ba za su yi wani tafiya haka saboda ba yau an saba zaɓen Najeriya ba. Kuma mun sha gani ana kada masu kuɗi. Misali Buhari kuɗi ta kai takara ya kare biyar da Jonathan. Ai ka san ko makaho ya lalaba ya san Buhari da ba magana kuɗi ce.
Amma gwamnoni sun ba da kuɗi a level nasu.
Ba irin haka to gwamna nawa na da mutum malam ba irin haka ba ne. Mutane ne talakawa sun gaji da abin da aka yi masu sun ka bi canji. Ba ina so in ce maka canjin da sun gaba sun samu ko ba samu ba shi ya matsala ba. Abin da ka gaya maka cewa a wannan lokacin kowa is tense, kowa ya ba APC ba PDP, talaka dai cikin larura ciki kuma yana da mafita. Ka fahimci wannan ko?
Na.
Da kuma yanzu kuma duk da cewa Goodluck Ebele Jonathan gashi da mulki ga lokacin, ga kuɗi, ga kuɗin makamai da aka yi amfani da su da sauransu, kowa sani. Amma duk haka nan Buhari kayi ya ci. Kaga inda kuɗi ka sa a cikin wannan lokacin da su ai ne ba canza ma. Yau kuma in ka sake dawowa a yanzu, idan cin ka ce an ba da miliyan 15 ga delegate, miliyan goma sha takwas ga delegate, ko wani ya ba da miliyan 3, to miliyan nawa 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 da aka baya kowace ruwa don a samu a ba mai jefa kuri'a ko da 10,000.
18 da dubu ɗari biyar ɗan takara guda.
Kaga a technically not going to be possible, ba zai yi ba. Ka gani yawan ƙuri'un da aka yaya kan nan daga cikin ni abin da na lura bai wanda ya ɓata muna shi kai ne primary ɗin ba ma ita abin da sa kuɗin ma ne tasiri fiye da kima. Ai ba yawan kawara wani kuɗi wurin zaɓe za a ba da ke kuɗi amma ya je zaɓe wanda yake so.
Abin da yake
Ina son ka sani 1992, 1993 I was a delegate a SDP National Convention. Lokacin da muka je an takara tsakanin Atiku, Abiola, Kingibe, Babagana.
Kun samu kuɗi lokaci.
Ka gane?
so.
Kuma kowane lokacin an ba da kuɗi, mai ba da 5,000, mai ba da 7,000 da lokaci da wancan lokaci. Amma duk da haka nan wanda yake ba da kuɗi ga zubin da hankali na farko ba shi cewa. Mu Kingibe muka zaɓa. Mu kowa ya san ga lokacin ba Kingibe da kuɗi ba.
Kowa sai da kuɗi su Atiku da Abiola. Shi yasa an ka je second round, da an ka je second round da ƙyar da su ɗin goshi wannan Abiola ya bakin gebera ta just 1%. 1% difference. Wannan yana da 49.5%. Wannan yana da 50.5. Kaga a difference of 1%. Eh, gaba na aka yi. Convention na Jos shi muka fara yi, muka je Abuja, muka iso ko. Na Jos da muka tsaye ɗan takara don ai an kai round guda nan ne an ka sake the following morning an ka ci gaba an ka yi saka round. In kuɗi ne ga lokacin kowa sani Yar'Adua shi ne mentor ɗin Abiola da wannan da Atiku. Amurka abu da kuɗi ne. Plain and poor. A Kaduna da muka fara kayan mu ta Jos. Amma muka je muka zaɓi Kingibe. Ka fahimce ni ko? Don haka ba yau an ka fara irin wannan ba, amma abin da nake so in kawo ma shine process ɗin da an ka bi an ka zaɓi delegate wancan karo ba shi ba ne an kai.
Me bambanta?
Yau wancan karo an zaɓen kaya a zaɓen delegate ban san kowa ba, ban da ko ban da kowa. Iyaka abin da sani mutane masu jiran ƙuri'a mun je mun yi rijistar party mun yi NPP. In fact da yan zaɓuɓɓuka da an ka fara yi daga baya an ka soke, akwai sirda ma ni takara da faɗi. Daga baya da an ka soke mun ka sake dawowa, na zo na shiga 10 delegate na ci award ɗina. Da layi an ka bi mutane ke bayan ka wanda ka so kai ɗinki babu wanda ba ko su ko. Da muka koma sakan muka je a local government level kuma ni te as 10 delegate ni contesting for 5 national delegate. Aka yi zaɓe mutum biyar waɗanda suka yi ƙuri'a daga cikin mutum su aka zaɓa. Kaga dai duk wake producer namu talaka banda ubangida banda kowa talaka ne kawai. Shi yasa ai ko waɗannan kuɗin 10,000 da aka samu 5,000 da muka je muka dawo dole sai da muka dawo muka tara mutanen mu muka ba.
Demokuraɗiyya.
Kuɗin.
Ƙwarai ƙwarai ku. Misali, to wani yana je ka samu lokaci ka samu 10,000, 15,000, 25,000. Ai kaga gobe ba ka dawo ka ce mutum ya zaɓe ka tunda kuɗi ake samu. Amma dai ni abin da a crux ɗin issue ɗin da nake son gwada ma shine process ɗin da an ka bi wurin zaɓe mu ya ba mu quality. Wannan quality da ya ba mu independent. Dan mun san cewa in mun ƙi abin da aka so ba Musa yar Shehu Musa Yar'adua zai dawowa ba ya sa a sake muna ai mu delegate. Ba wani gwamna gare mu ba wanda za a ba sunan mu ya rubuta mu delegate. Ba wani ciyama a gare mu na lokacin government ba, babu ba ta yi ga wannan lokaci. Ya tinkici. Secondly, daga baya da aka zo ai wannan system ɗin ne option A4 da option A4 shine an kai modify. Aka zo a APC da PDP duka gada a constitutions namu akwai statutory delegates wanda ya tsohon chairman, tsohon ɗan majalisa, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon gwamna da gwamna mai ci yanzu da waye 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 waye. Ka gani? Wayannan da aka cire an yi ma system ɗin banna. Because nan ne adda masu ƙarfin da ba za su tsaya kuɗin wani ya ba su sha'awa. Saboda su suna wa siyasa ne don su in ka rubuta ka rubuta. An ce tsohon sanata ba zai shiga jiha ba. An ce tsohon ɗan majalisa ba zai shiga jiha ba. Kawai an bar daga gwamna sai delegate. Kuma delegate ɗin ga gwamna ga su suka rubuta musu. Ba wani tsohon sanata wanda zai cewa ya san cewa siyasa muke promotion. Ka zaɓi wani ko kaka zaɓi wani. Sole one person. Don haka Tinubu misali found it so easy. Ya ka abin da zai yi ya samu gwamnati sun da ya san cewa shi. Shi yasa shi ma Atiku da ya samu wannan ya guwa mai Aminu Waziri ya san ya ci zaɓe. So babban illa wannan electoral act ɗin ga da an ka ta jagwalgwal ne an ka ɓata shi. An ka cire mutanen da su as stabilizers ne na democracy. Whether we like it or not. Su ai ana taro ana kiran stakeholders, ai su ne ake kira.
Su ne tsohon gwamna, tsohon.
Eh, ana bida a ci ƙuri'a su ne ake kira. Amma the same people da za a biɗo yanzu su ne za a biɗa a ce su je su yi mobilizing mutane a jefa ƙuri'a su da jama'a. An haramta musu su je su tsaye da takara. An ban masu stakeholder guda wanda ko shi ya dogara da su. Ko shi ya dogara da su. Kawance ne tunda electoral act ɗin da fa ko shugaban ƙasa bai je guda. Su ma gwamnoni sun tai ne don su jagoranci mutane su kuma most of them an sa su dukkan su an sa su cikin kwamitoci wanda ya ba su hujja shiga cikin Eagle Square misali.
Kwamitoci ne.
Otherwise ba buƙatar masu shiga. Don haka wanga electoral act ɗin da su Ahmad Lawan yayi suka bata. Ya taimaka wurin bata al'amura suka dawo sun ka ce barna ta cikanta.
Sun ka zama victim of circumstance.
Kwarai da gaske.
That is very good.
Kwarai da gaske. Now come back to abin da nake cewa. Mutane Ni ina mamaki in mutane suna undermine na electorate na Najeriya, ɗan jiha ƙuri'a Najeriya, talakan Najeriya. Wallahi talakan Najeriya ya san abin da yake wurin jiha ƙuri'a. Wallahi sun iya. Wannan a kasa, amina na ya ku saka, ku kasa, ku tsare, ku raka, Ku jira ya fai tasiri don shekaru an kai ana wannan wa'azin.
A tsare, ku jira su.
Kuma ko gobe yana nan ba wanda ya ja shi.
Sun ma san muhimmanci.
Har gobe in wani na gigin ya amfani da kuɗi ya sai ƙuri'a ko nawa ya tara, kai kasan ƙarya shi bai iya wallahi. Don ko kuɗin ya kai da Lagos kafin su tafi Kaduna su zo Zamfara su zo Gusau, da Gusau su taimaka Maradun, da Maradun su yi kaya da kaya su shiga su ruhu.
An sassabe su da An sassabe su da yawa.
Jama'a in an sassabe su suna kai tunda kowa su shiga. Don haka ni ina da tabbas cewa shi kaɗan jiya ƙuri'a yana nan ya fake mu da gwalgwalon da mun kai shi zai mana sai ta hamma da gyaran kafin ta.
Makasar To.
West muka ma shiga cikin bala'in da in yau zaka ce ma talakan ƙasar da ya zaɓi da lokacin Buhari ya ci gaba da lokacin Jonathan ya dawo, ina tunanin da dama na Zamfara suna zaɓe za su Jonathan ya dawo. So idan har talaka ya yi zaɓe fi sabilillahi don tunanin mutunci, wani ya bashi kuɗi ya kauce ma kuɗi, duk da a lokacin yana buƙatar kuɗi. An waye gari yanzu wannan bawan Allah ya ci amanarsu. To malamai yanzu suna nan suna wa'azi, kuma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa jama'a su saurara. For the first time yanzu malamai sun gano to a rabu da faci. Amma kuɗin da muke gani da middle belt da muke gani su ba zaɓe ba ne based on principles, a zaɓe ne kan wata aƙida ta banza da wofi wadda su ƙarshenta su za ta cuta. Saboda abin da ya sa nake ƙarshenta su za ta cuta, wato kullum ina wani tunani. Idan Kiristan Arewa ya biye shiriri ta ka tana cusa mai aƙidar addini kawai, don na ga wani a social media a coci ya hana mutane shiga coci sai da PVC.
Sai da PVC.
To sun manta waɗannan shugabanni. Shekaran jiya na ga ɗan matar ga wadda ta yi ƙoƙari a NAFDAC.
Dora.
Akwai yale.
Dora.
Issue, kasan issue ɗin kansa a gare ta. Ɗan ya hito hili yana ya kwaɗi shugabannin coci-coci da suka je wajenta suka anshi maƙudan kuɗi akan za su yi mata addu'a ta rabu da kansa. Yaron nan ya gano yanzu to shugabannin coci na cuta suka yi, ba su da bambanci da yan 419. To ni ina tunanin su gano duk wanda ke neman ya cusa musu wannan aƙida. In ka bibi jihohin Arewa, adalcin da kahin gwamnan Kaduna ya zo, adalcin da ake musu Kaduna, adalcin da ake musu Adamawa, adalcin da ake musu Borno, adalcin da ake musu Gombe, da duk wurare su in aka ɗauko Plateau kawai da Taraba ba su yi ma aka sun wannan. So in har Allah zai sa, domin shi matsalar talakan Najeriya kamar duk abin ya shahi duk Afirka gaba ɗaya. Ban mantawa Professor Patrick Mulumba yana magana cewa ya yi campaign 250, communities 250, ya zauna ya yi engaging, ya faɗa musu ga matsala, ya san solution to the matsala. Ya ce amma ɗan takara kwana 2 kamin zaɓe ya zo ya rarraba kuɗi ya ɗaga shi ya kasa. Ya ci kuɗi dama matsalar mutanenmu aƙida ba ta tafiya da su.
Sai kuɗi.
Kuɗi ke tafiya da su. Zan dawo wajen su malam nasu wanda ya kamata kila su diba kansu.
Okay.
Ni na sani honorable ya ƙi ni sani la shakka fi. Inda an ka hito APC ka saye agent ɗin PDP ta miƙa mai kuɗi, su 'yan PDP na zaune suna ganin ai wani ɗan aƙida ne muka tura. Ganin 10,000 sakarai ya zauna da shi za a dangwale a sa ma APC.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne, mutane su fahimce mu kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Gwamnan Ondo. Na'am. Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge.
Amma da yadda members na NEC da NWC shi yasa ake yi.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba.
Sai da ya tuntuɓi.
Sai da ya tuntuɓi National Working Committee suka zauna.
To su jayayyar su shi Mai Malaba ya tuntuɓa da ya yi abin da ya yi.
Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally ya yi shi.
Shi a jayayyar da suka sun ce masu kai.
Duk miyagun makamman da aka shigo matu da gudu shi ka shigo da shi da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da ke buga.
Likita ya diba ka ya diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level ɗin irin malaria da aka gare ka +2 +1, a'a ma bata ma kai +1 ba, ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wa gaba.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi ko bai.
Kamar dai a Hausance bisa kan mai tsotsayi an dace shi.
Bisa kan mai tsotsi. Bisa kan mai tsotsi. In baka iya sarrafa shi sai wanda ya tuwa sarrafa ya ba. Haka in Bola ya iya sarrafa, ya iya ya cin out ga waɗanda aka ɓata mara APC kuma kowace jiha akwai su. Sannan aka musguna ma ɗiyanta waɗanda wancan duk zaɓuɓɓukan da aka yi su ne suka kai ga gaci. Yanzu wasu da ya hulɗa da su ne yanzu wasu su lokacin ba su ko zaɓi APC ba, ba su son taɓa su kai ba, kuma da sun samu wanda suka so ba su ko dawowa ce. To in ya yi wannan ana iya nasara. In ba a yi wannan ba to ana iya nasara a kan wanda ba shi muka so ba.
To yanzu in ka ɗauki maganar da Honorable Nasiru ya yi na cewa yanzu ɗan Najeriya kafatan ba wanda bai ji a jiki ne ba. So kana ganin maganar reach out ɗin na sa ɗan Najeriya yanzu misali talakan Zamfara wanda ya hito Faru ko Jan Bako ko talakan da ya hito Masaman Muti ko talakan da ya hito Gumi, kawai don an yi reaching out wanda ya isa ga Tinubu a can zai iya canza wa talakan Gumi ko Bukkuyum ra'ayi?
Ƙwarai. Ƙwarai. Ai siyasa ba na bai na ba ya magana ai convince naka ba ka hujja ka su.
To yanzu akwai hujjar da za ku iya ba ɗan Najeriya na halin da suke ciki?
Ko.
Kamar yadda ce kwalban mai naira 180, kuma ku ba su hujjar cewa ga dalilin da sa ta kai naira 1000 kuma su zaɓi APC.
Kila za ta dawo da
To saya tana 180. Sadda PDP ta fara an san mulkin Najeriya na misali. An kila ko naira 20 ba ko ya kaɗa. Don haka wannan ba indices ba ne. Ka gane? Kanan ma in ka ɗauki shi matsayin indices. Shi wa talaka ba fa ka ɗauki cewa talaka ɗakwali. In fa an ka ji ma talaka ya ɗaga ya ga ƙaya ce ya taka, to abin da zai fara tunani ya kawo ƙaya ba ƙaya zai gani mallaka ba.
To.
Duk talakan da an Najeriya ya san musibar da Najeriya ta fuskanta a asalin PDP. Wani magana kowa ya san ta, babu wani abu.
To, na ga ina ganin za a yi disagree da
Kuma iya Ajiya ba mu nan magana disagreement ga mana.
To.
Ko yanzu da ake kawo magana wai Jonathan, ba yadda za ka kwatanta gwamnatin Jonathan da Buhari. Abin da ya kashe Buhari, Buhari ba aiki an bai ba, ba ƙoƙari an bai. Abin da an matsala ta shi ne bai da baki. Gwamnatin bai ba yi. Don abin da ke nan, Buhari ya zo ya yi ƙoƙari ya yi aiki, amma abin da ya ka jira waɗancan makiya ne waɗanda ba su so ne, waɗanda ba su san su ya zama ba, wasu ya son su fito su yaba shi. Ya bar waɗanda su sun kai ruwa sun kai makarfiya, kuma su ne in yayi daidai suka yi dama ya yi daidai. Ya yi da su. Don haka sai ya zan duk aikin da ya yi aikin banza na babu mai babu mai yawa. Amma kowanne bai son gaskiya ya san Buhari ya aiki. Amma kuma shi ko ya yi aiki, amma sai baki ya ci ido ka gigire. Ya yi aiki ya musguna ma waɗanda su daidai su zo su bayyana da aiki. Ya yi watsi da gida ne, ya can yana ba gidan wasu sa'a. Ka ji babban matsala. Shi ta ce maka in shi Tinubu zai iya zuwa wannan matsalolin da aka samu ya ɗan tattaro su ɗan tattaro su a gyaggyara su duk wucewa da. Kuma ina da gaba faɗa ba. Cewa da APC da PDP kusan da guda ce. Yanzu nan ne aka magana ɗan takarar PDP kuma aka ga tunan darakta ya yi magana. Yace ai daga nan ya tsallako ya can. To mina na ta faɗa musu na aƙida wanda bai kai da shi ba. Kamar yadda mu ma da PDP an kai muna ɗan takarar ya tsallako ya zo cikin mu. To mi zai faɗa mana kuma wanda ɗan PDP bai. Haka ba ka da wani abu da aka cewa ta runkuce ce an riga na tun abu na faɗa maka nake bi abin da ka kamar yanzu ma a kwamin sarki ma.
Gurguzu.
To mi na bace gurguzu. Ba wani abu da zaka cewa wai wani fati menene menene. Kowanne ya sarke da wani.
To amma na kai akwai masu jaye akan cewa shekarun shi ma wani abu ne.
Ruwa.
Shi Tinubu ne. La'akari da cewa he kamar he is aged yanzu, kuma suna ganin one of the factors da ta kawo ma APC ba wai ba Buhari bai aikin ba.
Da a tuka
A to ai ka gane ba Buhari bai aikin ba, amma dai maybe shekarun shi da kuma ibtila'i na rashin lahiyar da ya samu ya sa mutane suna ta ganin katakus din ba a yi shi to that
Ga takarda ba?
Ko da an ga zaɓi Buhari shiga da nawa?
73.
To, tun da ga ɗan shekara 70 yanzu mun kawo kuma aka ce wani abu. Ai kaga mun yi discount.
Amma ya yi lahiya.
Ai in kan lura yadda abin ka kai nan gaba za mu kai har mu tsaye ɗan shekara. Ai APC Dubai ya yi ta. Ta tsaye da Buhari ɗan shekara 70 wani abu. Yanzu ta dawo ga ɗan shekara 70. To next time ka shi da kai ne Tinubu ma.
Kila ɗan 60 za a samu.
Tinubu ma ya faɗi ya ce matashi zai ba. Kuma ka san mun APC in muka faɗi magana tana tabbata.
To, Allah ya sa.
Lallai da 'yan Najeriya sun san.
To, to mu je Alhaji Nasiru.
Ba ma ƙarya.
To gaskiya jam'iyyar APC jam'iyya ta ce, kuma ina da yaƙini za mu iya cin zaɓen shugaban ƙasa, amma akwai ƙalubale.
Kai ma Tinubu.
Daga ƙalubale ko ba ƙarami ba. Na ɗaya wanda zan ɗauka, ƙila za mu dawo on 17 ko on 18, ranar da kowace jam'iyya za ta gabatar da mataimakin shugaban ƙasa. A Bola Ahmed Tinubu is a politician, kamar yadda commissioner ya faɗi, on ground, kuma yana da quality da za ka iya sai da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. To amma ba nan gizo ke saƙa ba. Inda gizo ke saƙa yanzu, wane ne running mate ɗin Bola Ahmed Tinubu? Ni nan zan ɗauka in ga chances ɗinmu na cin zaɓe a 2023. Har ila yau ina tare da maganar da Nasiru El-Rufai da maganar da Alhassan Ado Doguwa ya yi kan cewa wane ne Tinubu zai ɗauka mataimakin shugaban ƙasa. That is where the question mark is. Nan ne ƙalubalen jam'iyyar mu ta APC. Quite sure, kamar yadda babana ya yi magana, Abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya tsakaninmu da abokanan zamanmu waɗanda ba musulmai ba yana son ya ta'azzara ya koma wani abu wanda zai fita siyasa, kamar yadda babana ya ba da analysis. So idan APC tana son Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a a 2023, ta tsaya ta ɗauko mutumin arewa kuma musulmi.
Anya, Muslim Muslim ticket a Najeriya.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku.
To.
Yana da side effect. Yes, yana da side effect, amma is the only solution for APC to me. Ga ra'ayin da na ce maka kuma ni ina tare da Nasiru El-Rufai. Siyasa ba addini ba ce. In ka je asibiti ba ka raba ta da addini, amma addinin kuma zai yi tasiri idan aka yi Muslim Muslim ticket.
Kuma ba ka raba ta da addini.
Abin da yasa na ce haka nan, ka ɗauki arewa, muna da jiha 19. Jiha 16 duka gwamnonin ta musulmai ne. Only jiha uku, Jos, Plateau, Taraba, Benue. Ka ɗauki ratio ɗinsu da percentage ɗinsu, ka kwatanta da ratio na jihohi 16 da suke da musulmai, more especially Northwest, more especially North East. Let one of these two zones to produce the vice president.
To kai a ra'ayinka cikin biyar ɗin da kai wa ka ga ya cancanta?
Biyar kamar ya?
Akwai sunayen wasu mutum biyar.
Wa'anda suke yawo.
Eh.
So wannan ni gaskiya to me akwai El-Rufai, akwai Zulum,
Bare. Akwai Bagudu.
akwai Bagudu, akwai
Ganduje.
Akwai Gandu.
Ganduje,
Akwai namu na nan.
Da Lalong.
akwai wa?
Lalong, Lalong.
Namu na nan.
Lalong.
A'a, namu na nan Zamfara. Baka ga sun yi taron manema labarai
A
Yana ɗan last
ba?
Wa Yarima Bakura?
Sun yi taron manema labarai. A'a,
A'a.
Gwamna ne.
shi gwamna mai ci yanzu sun yi taron manema labarai a Bakar Justice Daura, kuma suka yi jawo hankali ga Tinubu cewa a don Allah ya ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara dama ya zama mataimakin gwamna don kawo sauyi.
Oh.
To tsakani da Allah, ni for that a nan Northwest I will go for El-Rufai.
Gaskiya ka.
Based on the abubuwan da ya yi a Kaduna. Ai zaɓe muke son mu ci kamar yadda na faɗa maka. Kamar yadda nake faɗa ma al'umma, kuma ana son a ci zaɓen, abin da ya kamata a yi kenan. If you go to Northwest, akwai Ahmed Lawan.
North East.
North East akwai Ahmed Lawan, akwai Gwamna Zulum, wanda akwai Kashim Shettima, wanda dukansu ni to me, tun da har zaɓen kamar yadda babana yake faɗi cewa ana neman a mai da shi kan wani abu. So idan Bola Ahmed Tinubu da makusantan shi za su ba jam'iyyar APC shawara, ko muna son mu ci zaɓe a 2023, to a ba a yi Muslim Muslim ticket. In aka ce cikin jihohi 19 a ɗauko ɗan jiha guda cikinsu, ko a ɗauko daga Bauchi ko Niger inda suke da minute na 'yan abokan zamanmu, a bashi vice president, to tsakani da Allah da Annabi muna da ƙalubale na cin zaɓe.
To,
Amma idan muka ɗauki muka yi Muslim Muslim ticket, su Honorable Nasiru insha Allah ba za su kai labarai.
to yanzu kafin mu je ga nasu ranka yadda akwai abin da ka cewa game da wanga issue na running mate as a challenge ko kuma mu ce?
A, kuwa.
To, don ka ga wanga sabga su ce ƙara su kade ta.
Wato shi matsalar running mate da ake magana.
Yes, because yana magana yana tasiri ga chances ɗin.
Na sani, ni ban tausan Tinubu ga duwar da ta kasance don saboda ɗan siyasa na ya san buga. Kuma waɗanda kake suna hauka suna musulmi musulmi cikin bai Allah yana yi ba. Ai an yi shi a baya kafin ma Najeriya ta yi wayewa da ta yanzu. Kan nan shin ai na an ka tafi wurin convention ɗin namu. Ba akwai ɗan takarar da ya kabar bari ba. To da ya kabar bari ko da alwasa. Inda addinin ne ka tasiri ai ko cika bara akalla tana samu wani gudu. Amma da mutanen mu ba kuma maganin addinin naka ma sai su ko kai ko kana pretend shi kai. To sai ma in sun yarda da haka da kuma aikin da za ka yi kana iya yi ne. To in ka lura ba ana maganar Muslim Muslim ticket a musulmin musulmi zama ne na musulmi ba, a'a, zama ne na wanda zai iya yi ma saura adalci da musulmin ma da wanda ba musulmi ba. Ai in ka lura ko inda da ba musulmi ba a arewa ba dukkan su muke da matsala da su. Mafi yawan waɗanda muke da matsala da su waɗanda sun ka gwada cutar da kai a matsayin ka na musulmi. Ai arewa ma da muke magana yanzu ka ɗauko babbar bari ba ka ganin an da ba ka ganin bahaushe ya damu ko bahillaci ya damu. Ga illa ni na misali ai su ake cewa suna kashe mutane ko bahillaci ne yanzu da kayan za ka ga bahillaci da kwayan nono ta ga bahillaci yana yawo ne ba mu taɓa shi because mu muna da hankalin gano wanda cuce mu, muna da hankalin gano wanda ya cuta mu.
In za a ɗauki wanda ba musulmi ba, wanda mun sani a mafi yawan yan arewa da ke tura musulman sun sani ba zai yi amfani da addini ya cuta musu ba, za su damu ba. Ga wani mulkin Najeriya ba yan arewa ba ne suka ɗauki mulkin musulman. Eh, dattijo da ko shi yanzu nan Kirista nawa muke da shi a nan Kano? Sannan an ka fara zaɓe, wanda ya fara yin ɗan Ladi ba mai ba Kirista ba ne. Kashi in kana ganin wani abu, sanda Buhari ya hito takara CPC, akwai wannan wanda ake cewa Umaru, something Umaru, a Dan Umaru a Niger Central ya ci zaɓen sanata. Sun ka zaɓe saboda ga lokacin fatin suka so shi suka so kuma ya ci. Amma da ya yi jayayya ya bar wannan inda al'ummar ta ya koma wani fati ya takara ya ci. Ashe ba addinin ka sa ba, yadda ka sa a ci. Don haka matsalar dai da kawai Tinubu zai samu wurin ɗauko wanda ba musulmi ba shine ina zai samu wanda su musulmi ke ce ya ji cewa ya iya wakilce su saboda antecedent na shi. Yanzu bari in baka misali da yawa.
Shi ya ce El-Rufai.
Na sani.
In za a ba shi choice.
To ai shi mutum kuma ai magana ce ai ka san ita a siyasa. In an ka fara magana ta ba kuma duk security ne ka karɓi ɗan maka. Shi kai ne addinin security ɗin da ga wanda yake siyasa don addini, religious security ne. Kuma ko ba kai in kana addini dole ka damu da wanda ya tuna maka addini. Religious security, wanda kuma yana siyasa zai kuɗi is looking for an economic security. Wanda kuma yake siyasa don ya kare kai ne daga wasu matsaloli, kaga yana yi for his own personal safety. Ka gane? Wanda kuma yake yi don jama'a ne, that is social security for us. So the issue is wane ne za a ba wanda zai ba waɗanda ka je ƙuri'an ga in block, ko musulmin ne ko ba musulmin ba ne, ya ba su tunanin cewa wane lalle ya iya kare muradin saboda matsayi ne na ba musulmi ba, ya taɓa shugabanci kaza ko bai cutar da mu ba, ya amana da mu. Ko musulmin ka tsaye in suka gano cewa ba wanda ka iya ba musulmi kara wanda zai amfani da addini ya ci amana su, ai ba za su yarda ba. Ka gane wasu ta?
To in this context, wa za ka a cikin wanda yanzu misali in za a nemi shawara.
Suwa suwa ne?
Akwai El-Rufai.
Kaga El-Rufai ne.
Akwai Zulum.
Akwai Zulum.
Akwai Badaru.
Akwai Badaru.
Akwai Ganduje, akwai wanga a cikin.
To duk cikin su ka gane kowanne su ana iya ɗauka. Iyaka ne da a ce ni a su wata zai ce ni mai recommendation. Ce mai ɗaya da yi kana iya ɗauka kowa banda musulmi.
To,
Banda Badaru. Banda Badaru.
Hujja.
Ganduje.
A'a.
Yana ci.
Haka jiya. Saboda waɗannan sun taka rawa wurin ruguza APC a arewacin Najeriya. Idan ka ɗauke su, ai tun abin da kai ta ma magana cewa akwai matsaloli tsakanin mu. Kuma abin da ake buƙata shine a yi da kansu a gyara. To in ka ɗauki waɗannan, to ka yi adding salt to injury a cikin matsalolin da mu APC already su suna da hannu wurin gina su. Ka fahimce ni?
Na ba.
In ka dubi da jajircewar da Ganduje ya yi wurin gina APC a Kano tsakaninka da Allah, duk da matsaloli kowa ya san ya fuskanci challenge.
Ya kashe APC kawai.
Za ka ce, ya dai haya ta, ai in ba don da ya jajirce ba, da Kwankwaso ya fi da amma ya jajirce. Ka fahimce ni? Kai ka dubi irin ƙalubalen da El-Rufai ya fuskanta da ya yi musulun musulun ticket. Amma duk da haka ne ya proving to the world cewa musulun musulun ticket ba shi ne matsala ba, kuma ya kawo ci gaba a Kaduna. Shi Zulum shaku duna ba kamar kana don an ka ci ka kawo cikin gwamnonin Najeriya ka kawo wanda a ta aljanna guda da wahala ka ƙetare shi ka kawo. Ka gane? So to haka waɗanda dukkan su sai ba su, amma waɗannan da kaka cewa da Badaru da Babu wanda duk ya kuskure ba su mataimaki, Tinubu ya kuskure ba su mataimaki, to shi ya da hirfin da ba.
Ba sai Allah suna so. A tsakanin Atiku da ba Atiku Abubakar da Tinubu.
Watan Watan in ka tsaya ka dibi abin da ka tsaya da masu rashin bakin siyasa a Najeriya. Ita APC yanzu ba sun kawo mata.
Sai
Ai kan wuya ta.
Muna jirgi, muna jirgi
Ai da abin is easy.
Yeah.
Da gwamnati ce duk da ita an riƙe da madafun iko. Amma har yanzu lalabe take wane ne ya kamata a ɗauko running mate. Waton addinin mu na musulunci, ai mu namu kowa ya sani dole ai mu ba za mu ba ma kana mu duk analysis da ake ka taɓa jin an ce PDP za ta ɗauki ɗan arewa as vice president?
Amma kuma ba ku tsare wajen nan. A bai.
Bai yiwa.
Bai yiwa ma yiwa.
To yadda bai yiwa a PDP, ya duk mutane ke tunanin zai yi a APC? Yanzu mai maka mu adalci, mu ɗauka Buhari da Tinubu ne ya shekara 8 kuma ya dawo ya kawo Bayarabe as president.
Kuma ya koma ya ɗauko Bayarabe a vice president. Tsakani da Allah mai adalci, muna arewa za mu yarda da haka ne? Ba zai yi ba. Ita wannan karɓa-karɓar da jam'iyyar PDP ta kawo, ai an yi ne don samun maslaha da zaman lafiya a Najeriya. Zo ne, kuma kai ka ansa nan, mu mu ansa nan, wayancan su ansa, don ƙasa ta haɗe wuri guda. Yanzu jam'iyyar APC idan ka tsaya ka diba, ai kowa ya ga hirar da aka yi da El-Rufai a Channels Television. Da kan shi ka faɗa ma duniya cewa duk abin da jam'iyyar APC za ta yi, ta dawo da Kwankwaso cikin jam'iyyar APC. Ya faɗi haka. Ɗan jaridar da ya bayo da ya tambaye shi sai ya ce a'a, ba zai faɗi ba sai an dawo da Kwankwaso. Amma ai kowa ya sani politically abin da yake. Idan ƙuri'un Kaduna sun faɗi, na Kano su faɗi a APC. Idan ƙuri'un APC, idan ƙuri'un Kano sun faɗi, na Kaduna su faɗi APC.
Saboda wanda jihohin biyu a critical.
Munan North sun fi kowa yawan kuɗi.
North West.
To yanzu jam'iyyar APC na tunanin wa za ta ɗauko a vice president. Mu tsaya mu yi ma abokan zaman mai adalci. Muna zaune tare da su, suna zaune tare da mu. Shin yanzu ai ɓangarora guda nawa ne a Najeriya? Zone da ake da guda shida guda.
Shida.
Me yasa APC ba ta koma ɓangaren Inyamurai ta ɗauko vice president?
Dole ta dage sai arewa.
Dole sai arewa. To kuma arewan nan ƙuri'un su. To kuma yanzu a ƙuri'un arewa ya za a yi, wane ne za a ba running mate?
Ka ji wani dimension.
Yau idan yau idan APC
Kuma arewa mana ku koma ƙasar Iyamurai.
ai akwai zuwan ɗin South South, akwai na Inyamurai. Nisa ba a koma wancan a ɗauki. Mu yanzu dole cikin jam'iyyar APC ko dai South East ko South South ɓangaren nan guda a ba mu adalci za mu yi.
To me hana ku zo ta ƙuri'a? Ah, to muku babu adalci, don haka sai mu tsaya arewa.
A yi mana.
Sai mu tsaya cikin
Buhari ya yi takwas kuma daga arewa yake.
A to ai ranka da tambaya guda ta rage ma
Ka gane? To yawa yanzu abin da annan ita jam'iyyar APC ita ake cikin wani halin la ilaha illallah. Sannan ran Juma'a ga da ta wuce, kowa ya ga Tinubu ya tafi masallaci National Mosque. Ni ban san wanda na kai shi ba. Da kamfen ne sun ka tafi ko amma ya ba su ba. Tun kafin a ce ko ina zaune da su bisa kujera ya ce. Sannan akwai hotuna ne da za ka ga an gwado a ce fitsari ya kucike mu. Kowa ya gane shi da za a ba shi tuta yadda hannu ne ga makarkata. Sai da Abdullahi Adamu ya ɗaga hannu ne ya anshe tuta. Sannan ana magana ɗan APC ya dawo PDP, ɗan PDP ya dawo APC. Ai Abdullahi Adamu ɗan PDP. 2011 da Buhari zai tafiya campaign Nasarawa hana shi shiga yi. Abdullahi Adamu National Party Chairman na PDP.
Shi ya nuna duk ɗaya ne ke.
A shi yana ƙoƙarin a shi a
A shi ya ce duk ɗaya ne.
A ina son in jaddada magana da
ka zo magana ya ce nan ɗan PDP ya zo an shi take da ɗan APC ya shi take ɗan PDP kwana guda.
Saboda It's proving my point.
Shi ne ɗan PDP yanzu.
Yawa. Sannan yanzu ita zan dawo ga magana honorable.
It's proving my point. It's proving his point. Ita ce
Gwamnatin Buhari babban bakin ciki.
To, ka hau magana to.
Sun dama kuɗi ya sha kuma shi zai shanya abinci daga
Ya riga ya faɗi.
A ya ce bare ya fi sani.
ƙarshe. Yau duk wanda ya kawo jam'iyyar APC Najeriya ta ci amana. Zan tsaya nan cikin gida inda muke Abdulaziz Yari lokacin da ana ina za a je a ƙaddamar da ita. Duk Najeriya kun gani kowa ya ansa. Abdulaziz Yari wani hali yake cikin a cikin jam'iyyar APC. Duk wanda ka Abdulaziz Yari ya san irin contribution ɗin da ya bayar, ya san an ci amana. Kuma mutumin ga yanzu magana da honorable commissioner kai su ne Tinubu zai sake gida. Wanda aka ce wasu as stakeholders su ne Tinubu dai zai sake gida su taho su yi shugaban ƙasa. To an dama mai shi kamar yadda commissioner ya ce an dama babban baƙin ciki an ba shi ya sha. Ciki ne ya yi tatil ba abin da ya rage mai illa ya amare. Dan ka ta kasa. Don haka chances na jam'iyyar APC da yanzu dai wanga zaɓen da ake ciki. Ko magana da honorable kai ya
To yanzu kana nan ka ce min ga zaɓen gata ta za su yi.
a ƙwarai ku.
To.
Ni tsaya ka ji bari ya faɗa ma wani abu. On my own personal opinion ko in ni Abdulaziz Yari ko ban ce na ko ba zan yi APC ba dan in yadda ɗan mangoro in huta ba guda mai ce na sai saboda an bi shi an sara an sara an sara an sara ba wa Allah ga niyyar jam'iyyar APC ba alheri ba.
No.
Amma har koro shi sun ka tattaro kayan bola shi suka tura.
Sulhun da an kai da shi, sulhu da an kai ko sulhu da aka yi da shi. Na sha waɗannan ga sulhun da an kai, an dai ce to mu tafi ne, amma ta ciki na ciki. Da haka chances na jami'i na yawan gan takarar guda biyu in kai wayan ɗinsu da Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu, Atiku ya yi chances na cin zaɓe. Idan kuka yi Muslim Muslim ticket, kuka mutu akwai jihohi kusan 10 wani abu South wayanda yadda muke dominant nan musulmi, su kuma haka suke kiristoci. Yanzu ba ka ɗaukar jihohin Inyamurai guda shida da jihohin South South guda shida, jiha 12 kenan, dukkan su suna zaɓe, kuma ranar zaɓen shugaban ƙasa ka ce dukkan su su fito su yi Tinubu. Bayan su, kamar yadda mun ka sani, an addinantar da siyasa yanzu a Najeriya, ba ka cire addini cikin siyasa, ba ka hidda addini cikin siyasa. Su wa'anda mutane ai su ma ana buƙatar kuɗin su.
Amma in ka ɗauki
To, waje.
A Kaduna, a ai ba ai zaɓen shugaban ƙasa ba percentage ka wani da shi ba.
Yes.
Abinda zaɓen shugaban ƙasa ka wani da shi.
Maybe kamar tambayar ƙarshe, tuna za zai ɗauraya kakka da bari mun ka zaɓe.
wato dokta ake
Ka gama ko?
Eh to bismillah.
Bismillah da gani chances na yan takarar ne.
To zan so kamar maganar Nura, in zan yi magana a matsayin kaina da nawa interpretation, zan so a ce man an tsayar da mataimakin shugaban ƙasa kamar ni. Amma zahiri yanzu ni a matsayina na ɗan Najeriya mai jefa ƙuri'a, ba fashin baƙi ba. In ka ce man ga Tinubu ga Atiku, ko shawara ban ni Atiku zan jefa, don ban ɗaukar matacce in jefa ƙuri'a. Allah shi ka lahiya.
Tabbas.
Mun ga wagga matsala a Kaduna, kamar sharrin da aka yi mana, kuma Allah Ubangiji ya sa ta wani abu, Umar Musa ya zama yana da ƙararren lokaci akan bai lafiya. Amma mun ga a Kaduna bai yi aiki ba.
Makarfi da shekari.
Makarfi da Shekari. An ɗauki cewa Makarfi na da kansa, saboda haka aka ɗora shi da Shekari. Allah cikin nashi iko, mai lahiyar Shekari shi ya mutu ya bar Makarfi wanda aka kansa.
Kuma yanzu yana da
Amma kamar yadda Profesa Mansur Sokoto ya bayani, a matsayina na musulmi, haƙƙin da Allah ya ɗora ni, tun da yanzu zahiri duk baƙaƙe aka ɗauko mani ba, to da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. I can be wrong, yana yiwa ni yi kuskure a zamana na ɗan adam, amma ina da ikhlasi a zuciya. Ga Bola a yanayin da yake na Bolan shi, ga Atiku, ni na san abin da wanda zan tura ma ƙuri'a, to na shakka ni Atiku zan tura.
Kuma ba nan kana bibi.
Ba dan ina ba, amma idan an tsayar da mataimakin shugaban ƙasa, maganar da ake ɗazun ta tuna su kuma an ƙare da su siyasance.
Yanzu mu kaddara Tinubu ya ɗauki El-Rufai, za ka canza mindset ɗinka?
Bai canza man mindset. Amma idan Tinubu ya ɗauki Zulum, wallahi zai canza man mindset. Ai kudu yanzu ko da ba na sun fi sai kawo kudu ta ƙare, da yanzu sun yi shuru.
Ba dai 'yan Najeriya ne.
Dan ta iyo, ai ɗan takarar shugaban ƙasar su. Ka san an tambaye shi. Gashi kana takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin PDP. Ƙuri'a ko guda bai samu. ‘Yan jiha ka ba su zaɓe ka ba. Ni za ka ce? Ni ce to ka san matsalar ɗan Najeriya. Musamman ‘yan uwana. Wani inda kuɗi sai ya manta sunan uban shi. Na siyasar Najeriya, hito da Atiku, hito da Bola Tinubu, hito da Kwankwaso, ai ko Wike ya riga ya faɗi. Tun da aka tsayar da Kwankwaso, jikin shi ya fara faɗi. Ya ce to an gama tsayar. So, East kullum kukan da suke an yi margin ɗinsu out of siyasa ta Najeriya. Kowa ya taɓa takarar shugaban ƙasa banda su, kowa ya shugaban ƙasa banda su. Corporate Najeriya ba ta yarda da zama su na 'yan Najeriya. This is one of their agitations.
Kuma duk fatin da suka je ma babu nasu. Don to South South, in ka fahimci siyasar kudu maso kudu, duk da ba su ƙauna da ita kanta Inyamurai, duk da Inyamurai ko da ba su son ɗan arewa, to da su zaɓi mai rabe ga su zaɓi ɗan arewa. South South, they have problem. Da su zaɓi Inyamuri gara su zaɓi ɗan arewa. So I want to still believe cewa zaɓen mataimakin shugaban ƙasa yana iya game changer. Ai kamar yadda Malam Nasiru ce, ai ba wai Malam Nasiru, shi Malam Nasiru ya manta ne kila ko ya ki faɗi. Ai Atiku ma ya je wajen Kwankwaso shi ma. Sannan magana cin amana dama ita Allah ya ji ƙanshi ba da ya mutu ba. Na huce. A'a, na batu. Ai ita shika-shikan imanin ta ne dama cin amana. Shi Atiku ba su sun ka kawo PDP ba. Da ta yi mai rikakken cin amana ba tsallakewa ya yi APC ba.
Can ma an ka ciwo ta.
Can kuma aka sake ciwo mai ɓallo mai dawa PDP. Ai wannan ka ba ka kamar da yadda honorable commissioner kuma honorable commissioner. Ai duk siyasun guda ne.
Mu je tambayar mu ta ƙarshe sai mu rufe.
To ranka yadda yanzu me ya rage matsala?
Kafin an zo ne tambaya. Sai na yi consolidated.
Kai consolidated sai ka ansa.
Na ji daɗin magana da wani sai ya kamar ya buge mu sai dawo don saboda ya fi trying to protect ba shi da ba.
Gaskiya.
Ya hito da magana cewa siyasa ta gada a ce amma ko ta gada a yi ɓanna ko a zuwa gyara. Don haka duk wani abu da ka sa an yi ma wani abu an yi ma wani bai wuce a zama a yi sulhu a gyara. Kuma mutum wanda gina gida ne.
Amma ai shi sympathizing ya da
Haka da na ji na ji an na ji ne wani kuma ne sai ya gama sai ya zo ka gane idan za a iya zanna a gyara, musamman ka san mace da ta yi aure da gida ta yi iya, to duk wani aure ya yi shiga ga dawa da zama za ka ga tana dole sai ta yi hankuri kuma ta zanna don tsaya gidanta.
A ba wani tafi. Ba wani kishin gida. Bare.
Wannan shi abin da ke samu kuma alhamdulillah an ce wurin gyaran duhu an kewaya ka zo kana ƙoƙarin showcasing kamar wani kocin yana magana da shi na sai ba su a yaji nasu kamar wani kocin ne gare ku don in ka lura su PDP sun yi kwanci suna jiran sai mun samu matsala su da suna zuwa the issue is shi da kai ne yanzu ya dawo yana cewa in mun zaɓi kamata ya gaba wa waɗanda ba in aka ce ba a ba wanda ba musulman arewa ba ba da ba a musu adalci.
Mallah
Akwai wanda ya kima waɗanda ba musulman arewa adalci ba kamar PDP.
Da ina?
Yawwa, cikin 'yan takarar ku babu ɗan arewa wanda ya fito da ba musulmi ba. Ko suka jefa mai ƙuri'a ƙwarai kuke kai sai dan musan daga kuke kuna da adalci.
Cikin wayanda.
Sau nawa kuna da arewa?
Wane ne?
Babu.
Da babu.
Akwai wanda ba
Wane ne?
a North Central in wannan gwamnan na Benue bai yi takara ba.
A yaro duro ne.
Yawwa, to ai ya gaba ku da ya ku kun ji wani bayani.
A ba ai shi wa ga mota ta abin ga wai jayi.
Ba ku kai kace kai kace withdrawal ko asiri da zo aka yi so to withdrawal cewa matsa ba aka zura withdrawal. Haka nan kun ka matsa mai withdrawal.
A to ai shi on his own a shi on ya gudu.
Ka gani by your own standard. Kun ka matsa ne withdrawal ne ka rashin adalci.
Shi ba bai ma sai kon ba.
Zaka ja that notwithstanding na sha gaya muku cewa harkan nan addinin yana tasiri ne, amma sai in an samu wurin da zai tasiri yake.
Ba bai ma sai kon ba.
Misali, sau nawa ana da gudun Elbina Jonathan, sau nawa Obasanjo shi ya fara kare Buhari. Bayan ya kasai yana wanda yana kirista ya kare Buhari musulmi kuma a ajin wani arewa kuma da kafin ya an ka sake dawowa kana masu maganar rashin lafiya including director an ka kawo mai Yar'Adua lokacin Buhari na kari dai ga wannan lokacin ya kai 61 ko 63 Yar'Adua bisa gadon asibiti ya kare shi. Ka gane kuma ya nuna maka cewa da lahiya da rashin lahiya kuma ba su aiki da mutum guda. An ka sake dawowa Goodluck Ebele Jonathan ba musulmi ba ne suka yi takara da Buhari ya kare Buhari again. To kaga duk waɗannan abubuwa rubuce suke da issue is wane ne za a tsayar wa wanda ka iya aiki wanda mutane sun yarda cewa shiga ina canza wani abu shi a issue kuma shi abin da ka ba PDP so shi yasa ga suna a gaba gaba ba wai in ka tsaye da Kiristan in dai an tsaye da wanda sun ka san zai tasiri ransu ba in aka tsaye da wanda an musulmin in dai aka tsaye da wanda ka gane haka wa a kai to ai iya ta ku shi iya ko kuwa Na faɗa ma Tinubu kake da ba ƙaramin mutum ba da siyasa.
A mu ba mu jira gaskiya. To mu ba mu jira gwamnati gani kowa da gwamnati kamata ya ce ba nawa gwamnati da ɗan takarawa.
Kan nan ni haƙo abinda na ɗauka a siyasa making face. Wallahi malam, mutum ne ma da son ka. Idan ka iya zuwa ka zanna ka yi sa ka gwada mai how you can satisfy his interest cikin da ability ka consultation da zamnawa ana tattaunawa a siyasa babu abin da ya nuna. Wanda ke faɗuwa ga siyasa ba yawa shi ne waɗanda za su yi arrogating kansu da a arrogant, suna ganin sun isa, ko suna da mulki, ko suna da kuɗi, ko suna da ganin an san su, ko su dole za su ci zaɓe. Wallahi su siyasa kawai wani ci. Amma in siyasa ta wanda zai iya saukar da wulaƙa da girman da yake ganin na ci, ya zo ga mutanen da yake ganin ya yi ba daidai ba, wai komi wani abin da ya ya nuna masu ga hanyar da za mu taru da mu da ku mu yi solve matsalar za a ci zaɓe shi. Saboda duk matsalar da kake gani akwai yanzu an gina ta tabbata, kuma an ka warware ta, an kuɗe ta, an abin da ya rage matalaka shi ne, ka gane, ya amfani da hankali ne wanda ya saba ya zaɓi abin da ke so.
An samu
A zan rufe wannan tattaunawa tamu da talakawa 'yan uwan mu, kamar yadda shi a ya tambaya. Abin da ya rage ma talaka, kamar yadda kwamishina ya faɗi, ya tsaya ya jira. Ya gani. Shi yasa ka ji ni na kawo maka maganar vice president, kuma har yanzu ina nan kanta, wanda zai ƙara determining chances ɗin kowane ɗan takara cikin Atiku Abubakar da shi Bola Ahmed Tinubu. Wannan siyasa almost tana tafiya 50-50. Ko chances ɗinta ni a nawa, vice president zai yi determining abin da zai Wanda zai shiga gaba.
Wanda zai shiga gaba.
So to me, talaka, jam'iyyar PDP ta yi mulki kuma da Atiku Abubakar. Ya sa abin da Atiku. Jam'iyyar APC ta yi mulki kuma Tinubu na cikin ta, kuma da shi aka kawo. So saboda haka ba wani gyara da za ka yi ma Atiku Abubakar wanda ba za ka iya wa Bola Ahmed Tinubu shi ba. Ba wata suka da za ka yi ma Bola Ahmed Tinubu wanda ba za ka yi ma Atiku shi ba. Ya yi shugabanci, ya yi governance, mun ga abubuwan da ya yi, mun san abubuwan da suka faru da shi. Kuma in za mu soke-soke irin wannan, wata rana in mun dawo duka za mu faɗi. Yana da inda za ka soke shi, yana da inda za ka yaba mashi. Haka Bola Ahmed Tinubu. So talaka abun da ya rage mashi is ya tsaya ya ga cewa ya yi addu'a menene mafita. Mu roƙi Allah ya zaɓa mana mafi alheri saboda halin da muke ciki a ƙasar nan tamu Najeriya.
Alhamdulillah, mun kawo da ƙarshen tattaunawa da muke. Na yanzu abin da ya rage a ne mafita. Mafita ga talaka ya tsaya ya auna daga ina ya fito, ina yake yanzu, ina zai tafi. Kowa ya ga ran da jam'iyyar APC ta hau, ranar da ta yi primary ɗinta. 'Yan takarar ga shugaban ƙasa zaune suna faɗin aibin gwamnatin. In na hau zan gyara security, zan inganta rayuwa, talauci ya yi ka zunguta baki. Bi ma'ana kenan mutanen da sun cuta sun san da wata matsalar da abu biyu ne, ko dai sun san da ita ba su faɗa mai ba, ko kuma shi ya san da ita bai ɗauki mataki ba. Ya yi ta shurin kowa ya zama har ya zama trending yake ga social media, irin yadda shugaban ƙasa ya ta zunguta baki. Abin na ba shi mamaki. A sitting president, 'ya'yan jam'iyya ne waɗanda ka son su gaje shi suna faɗan mai matsalolin da ƙasa take ciki. Kila ni na ɗauka cewa wannan venue ne sun ka samu na su faɗa mai ga halin da ƙasa take ciki, don haka su in suka zo za su gyara. Amma Bahaushe na wata karin magana, hadarin da ya faɗi kan kowa ya gani, ai shi ne shi shugaban ƙasa shi ka ciki magayi. Shi talakan Najeriya yanzu shi ba jiki magayin ba ne, ba karin magana ba ce, ga zahiri muka gani. Yanzu shi bai zai da makai mafita. Alhamdulillah, ko PDP ta yi ɓannar da ta yi can baya, kamar yadda honorable commissioner ya ce muna iya gyara. Atiku Abubakar da ake magana ya yi playing role ga gwamnatin Obasanjo sosai. In ka tsaya ka dubi duk wanda ya excelling gwamnatin Obasanjo, Atiku ya kawo shi, shi kawo El-Rufai, shi kawo Ngozi Okonjo-Iweala, shi kawo mutane da yawa technocrat Duk shi ya kawo su.
Shamsuddin.
Wanda ga wannan lokacin kowa ya ga abin da sun kai a Najeriya. Duk ka gani ko? Saboda haka ko yanzu yana da wannan. Na ga wata interview din shi da aka yi shekaran jiya, inda yake magana ya tafi Anambra State, ya isko public school, ma'ana makarantun nan gwamnati ruhe tsawon shekara 2, ya ce duk ciyayi sun mamaye makarantun nan.
Shekara 2
Ya dawo isko Obasanjo, ya ce ma Obasanjo, "Mr. President, wannan gwamna na Anambra ba zai koma gwamna ba." Obasanjo ya tambaye shi dan me, ya ce ga dalili na, ya ce kuma I stand by that, ya tsaya akan haka nan sai da aka kaji shi. Kaga kenan shi mutum ne wanda yana da aƙida da kishin talaka. Ya faɗi ya ce ba dan ilimin nan da bai cimma matsayin da yake ba. Don haka yanzu zaɓi ya rage ga talaka, ko dai ya zaɓi kamar yadda na sha faɗi da baƙi ƙirin to kuma baƙi. Allah ya gwada mana ranar da
To ranka ya daɗe, yanzu me ya rage ma talaka?
To abin da ɗaya rage matalaka, masu bayani sun riga sun yi bayani. Professor Mansur Sakkwato ya yi bayani, ya kawo wani hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa mutum uku cikinsu akwai cikin mutanen nan uku waɗanda ranar tashin alƙiyama Allah subhanahu wata'ala yana fushi da su kuma ba zai kalle su ba, barantana ya ba su uzuri. Shine mutumin da ya zaɓi wani shugaba don kawai yana ɗan ƙabilar shi ko don ya ba shi a matakin ko gwamna ne ko delegate ne kai ko mota ne, muddin za ka yi zaɓe don kuɗi ba cancanta ba, to Allah sai ya baka da wanda ka zaɓa. Amma kamar yadda duk bayani ya fito, mu dibi mutanen nan, tabbas talaka ba shi ya fito da su ba. To da baki baki da baki kirin da baki baki, ka yi zaɓe bisa ihilasi a matsayinka na haƙƙin da Allah ya ɗora ma na ɗan Najeriya. To wannan ne kake ganin cewa ya ɗara wane mutunci, ba wai dan an baka kuɗi ba, ba dan ƙabilanci ba, ba dan don Allah. To in kai zaɓen nan don Allah, to Allah zai dibi wannan ihlasi naka kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya dibi tausayin karuwa. Ta karuwa ce tana karuwanci, tana jin kisa, ta shiga ta sha ruwa, ta hito ta ga kare, saboda ta lura karen nan na cikin bala'i, irin bala'in da ta shiga, ta shiga cikin rijiya ta ɗebo ruwa ta ba karen nan. Dalilin wannan ihlasi, kaga kare ana ganin wulakantacce ne, amma wannan ihlasi sai Allah ya ce ya yi mata za ta shiga aljanna saboda. So idan za mu tsaya mu yi don Allah, ba don omo ya yi aiki ba, ba don turmi a tama ya yi aiki ba, a'a, don Allah ni ina sa ran wane shi ne na ƙwarai na jiha mai, to Allah zai taimake mu.
Masu kallon mu a nan za mu ja akalan wannan doguwar tattaunawa da kuma muhawara da muka yi akan wannan maudu'i namu. A manufan mu dai shine ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan wannan al'amari mai muhimmanci wanda ya danganci a zaɓen shugabanni na kirki a zaɓukan da muke da su na shekara ta 2023. A madadin baƙin namu da suka ba mu lokacinsu da kuma abokin gabatarwa ta da waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Aliyu Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faruwa in su Aliyu Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu domin ya yi dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo ya shine ya zo.
Su ne ya zo da su, ba da gaskiya kai ba kenan.
Ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na gwamnati babu specification.
To in har zargi ne, yawwa, shi yasa ni yawwa. To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha, amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Okay. Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin An kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun zo that night, that fateful night.
That very day. Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da Kabiru Marafa ya mai a matsayin shi na siyasa? In ka duba status ɗin, to tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
To wannan ai kila tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji muryata ko ba su ga hoto na, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su gaje Umar Abdullah.
Bayan kai da wannan bawan Allah akwai waɗanda ya taimaka da aiki.
Ba yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now ko mu so ko kan mu so akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah gwamnati ta yarda ta buɗe musu kan formal ko bata buɗe ba. Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke kai kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da sunanai da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, akwai kai tsaye don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da zaka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare ka.
Tunda sabin George ne ma lokacin Justice Nasiru Sani.
To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka ya zarge ka.
Ya zarge
To kaga gaba ɗaya al'amuran daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba, Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta.
Misali mu ɗauki airport.
Amma sai ka duba matsalolinmu, don Allah yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya mabiyan ruwa.
Titunan cikin gari da airport.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya cikin babban birnin jiha, ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina, kowa ya sani yadda Gusau take ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba. Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Ɗan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lau zai hito daga dajin Ɗan Sadau zuwa Gusau?
Ƙwarai da gaske, ni ko na gani jiya na gani yau.
To.
Kafin in zo nan na ga mun je mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga ɗan kulmi ɗan gulbi yau, ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a. Kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a je a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba maganar jiran kwamiti ba.
A'a, ai za ka ji, ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnoni ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su?
A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da kane zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.